من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. نعم. يومنا 27 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i. Sannan muna cikin babi na uku ko? Shine babin wajabcin neman ilimi ga mutum da kuma wajabcin abin da yake kansa na bibiyar ilimin, na kuma bibiyar juriya da haƙuri. Dole sai an yi juriya, sai an yi haƙuri a wajen neman ilimi. Shi neman ilimi ga mutum, an gane, ga musulmi mumini wajibi ne. Sannan juriya da haƙuri akan neman ilimin shi ma wajibi ne. Dole sai an daure. Shi ne malai ta kawo mana da tunasantarwa da faɗakarwa a kai. Ina jin za mu tashi, an gane, darasi na 16 yau ko? Shine haddasana Muhammad bin Yusufa ko? Bin Madarin ko? Bi Firbara, haka ne? Haddasana Muhammad bin Yusufa bin Matarin bi Firbara, sunan gari ne. Alfirhi ka dance alfirbariyu Firbara. Daman duk malamin sa duk garin da ya je sai ya faɗi garin. Sun fi dubu malaman sa malam. Dubu. Kai da ka fara zaka irge. قال يتي حدثنا عبد الله بن أحمد بن شبويه قال سمعت قبيصة يقول قال سفيان بن عيينة يتي يحتاج في العلم، أنا بقاتوا علمي، إلى أربعة أشياء، zuwa abubuwa huɗu. Duk mai neman ilimi yana buƙatuwar abubuwan nan guda huɗu. Ilimi yana buƙatuwar abubuwan nan guda huɗu. Jami'ihi, tara shi. Dole sai an tara ilimi ai. Ko shine ta hanyar ka je nan, ka je nan, ka yawata nan, ka yawata nan. Summa hifzihi, sannan yana buƙatar haddace shi. Bayan ka tara to dole ka rinka bi kuma ɗani ɗani kana haddace shi. Ilimi yana buƙatuwa, kaji na biyu kenan. Sannan na uku, summa la'amali bihi, ilimi yana buƙatuwar aiki da shi. Shine wanda yanzu yake gagarar mu, aiki da shi, aiki da shi. Sannan na huɗu me? Summa nasharihi, sannan yana buƙatuwar yaɗa shi. Abubuwa guda hudun nan ilimi yana buƙatar su. In babu a ilimi ina sai sa yake karewa babu shi. Biya zai na farko a tara, an gane, na biyu a haddace, a kiyaye shi, na uku a aiki da shi, na huɗu sannan a yaɗa shi. An gane, ma'ana kai ma ka koyar, an gane, duk inda ka zauna ka faɗa, ka sanar. Wa an shadani al-abrashu, abrash ya saba mun kasida, ya saba mun waƙa. Yace idza ma ada'ata li ilma, ba ada'atu banan kamar yadda ya me, kamar yadda ya sa damma, gaskiya sa damma kuskure ne. Mafi yawan nusuhohin cewa suka yi idza ma ada'ata li ilma fataha, ba ada'atu ba. Yace kunta mudayyi'an, ka gani, kaga yayi daidai, da sai a ce kuntu ma a nan wajen. Ina fata an gane. Idza ma ada'ata, ada'ata ai ana gani ko fataha ce a wajen, ba zufa ba. Kunta, da sai a ce kuntu. Kunta mudayyi'an linafsika fi tadyi'ika al-ilma fa'lami fa inni ra'aytu al-ilma yanfa'u ahlahu wa kun 'aliman ta'alu bi dhaka wa tagnami. Idza ma ada'ata al-ilma, idan ka tozartar da ilimi, kunta mudayyi'an, ba ilimin ne ya tozarta ba, kai ka tozarta. Duk inda ka tozartar da ilimi na addinin Allah, kai ne kaskantacce, kai ne wulakantacce, kai ne kunta mudayyi'an, kai zaka zama kaskantacce. Linafsika, kaji ba, kunta mudayyi'an linafsika, kai ka tozarta kanka malam. An gane, kunta mudayyi'an linafsika fi tadyi'ika al-ilma, saboda ka wulaƙanta ilimi. Fa'alami, ka san wannan, ka san wannan, duk sanda ka wulakantar da ilimi, kanka ka wulakantar, saboda wulakantar da ilimi da kai. Fa'alami, ka san wannan.
Domin fa inni haƙiƙa ne ra'aytul ilma, naga ilimi na addinin Allah, yanfa'u ahlahu, yana amfanar da iyalinsa, yana amfanar da mabotansa, yana amfanar da ma'abocin ilimi. Duk wanda ya ilimi na addini, ilimi zai amfanar da shi. Dan haka fa kun aliman, an gane, ka zama malami, ka zama masanin addinin Allah. An gane, ta'alu bi zaka, za ka ɗaukaka da sanin ilimin nan na addinin Allah. Wa tagnami, za ka yi riba. Allah za ka samu fa'ida, za ka yi riba. Ilimin addinin Allah yana da amfani ga mabotansa, ai ga waɗanda suka koye shi, suka san shi. Allah ƙara ya sare mana. Wa an shadanil Kuraiziyu, wani babban malamin mu Kuraiziyu, shi ma ya saban min waƙa, yace: ta'allam wa laysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu wa inna kabira al-qaumi la ilma indahu saghirun idza iltaffat alayhi al-mahafilu. Can ma idza iltaffat, ba idza iltaffata ba, kamar yadda ya sa mar fataha a wajen, a ɗauri ne a wajen. Da Allah ana ganewa, izal taffat, an gane, alaihi mahafilu. Ta'allam, kaje ka koyi ilimi, kaje kai karatu, kaje ka koyi ilimi. Walaysa almar'u yuladu aliman, ba inda yake haifar mutum malami, ba taba ba. Dan annabi ya ce innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai da koyo. An gane, duk tatsuniya ne gaji an ce ma wai za a kare mafarki ka saka zama malami, ba in ma ilhama na ilimi. An gane da ke wannan annabawa kenan, annaba ne ake musu ilhama, su ma kuma ana zuwa a koya musu din. Aka yi kuma mala'ika Jibrilu sanar da su ya koya musu, sannan kuma ne musu ilhama din ba. Dan Allah ana ganewa, wahayi kenan. Eh, akwai na bacci kamar yadda mun kasa shi gida huɗu ko, akwai annafsu fi ru'i ko, shine kawai sai ya ji a zuciyarsa a nemi ilhaman. Ka gane ko? Ai duk mun karkasa shi gida huɗu ne, maratibul wahayi ko, akwai fil manami ko, a gane, akwai kuma biwasidatul maliki ko kuwa, an gane da kyau ko? Eh, to shine. Amma banda wani dan adam kawai ya ce ai wai in yi mafarki yanzu shikenan za a bashi ilimi. Sai ka je ka koya bi ta'allumi, sai ka yawata an koya ma ka koya. Ta'allam, ka koyi karatu, ka koyi ilimi. Kaga min ta'allumi da an innama ta'allumu, innamal ilmu bi ta'allumi. Kaga ta'allam, ka wahala, sigar fi'ilin yana nufin takallum. An gane, dama akwai inda yake zuwa da ma'anar takallum. An gane shi ta ainihin mai at-tadhif. Ta'allam, ka je ka wahalar da kanka ka koyi karatu. Walaysa al-mar'u yuladu aliman, ba ta haifa samun wani mutum an haife shi malami ba. Walaysa akhu ilmin, kai ma abocin ilimi bai taba zama ba kamar huwa jahilu, kamar jahili, ba ɗaya ba ne. Mai ilimi malam da bambanci da shi da jahili, ba ɗaya ba ne. Duk inda suka shiga sai an ga bambanci tsakanin akhu ilmin, shine ma abocin ilimi, sai an ga bambanci da shi da jahili. Wa inna kabira laqawmi, babban mutum a cikin mutane, la ilma indahu, ba da ilimi, duk girman sa, sagirun, kankani ne malam, kaskantacce ne, wulakantacce ne. Idan taffat alaihi almahafil, yayin da aka tara jama'a, yayin da aka tara jama'a za ga ya kaskanta, ya wulaƙanta. Gashi kuma duk family din ko duk garin, duk wajen ba wanda ya fi girma, amma yayin da aka tara jama'a sai ga ya zama kaskantacce, saboda sai an zo magana aje yana kata ora, aje yana ta shirme, a ga ashe jahili ne, bai da ilimi. Kankanin yaro in ya fito mahaddacin Qur'ani, ga ilimi, yana bayani malam, ina sai kaga shi za a koma ana ganin girman sa da ɗaukaka. Izal taffat alaihi almahafilu kenan, mahafilu jama'a mai yawa, idan suka yi taru suka kewaye shi, ina fata an gane, da ba za a rabba ilimi ya ga ya zama kaskantacce. حدثنا أبو يعلى قال حدثنا إسحاق بن إسماعيل الطالقاني قال حدثنا جرير عن برد بن سنان عن سليمان بن موسى قال سليمان بن موسى يتي قال أبو الدرداء، أبو الدرداء يتي صحاب النبي، لا تكون عالما، إن أبو الدرداء يتي بذاك تبقى زما malami ba hatta takuna muta'alliman, sai ka je ka koya. Taɓa yiwa ba mu taɓa ji ba. Nan sai sufaye su da daga an ce ai su ilimin su kawai wai tunani ne. An gane, kaga tatsuniya ce malam. Ba za ka taɓa zama malami ba sai ka je ka koya, hatta takuna muta'alliman, kai ma ka zama ɗalibi, ka je ka koya. Wala takunu bil ilmi aliman, ko ba za ka taɓa zama malami ba ne kai da wannan ilimin, in dai ilimi na addini ne, hatta takuna bihi amilan, sai ka zama mai aiki da shi. Mu kuma aiki yana da muhimmanci, ba koyo ba kawai, ba tarawa ba kawai. A'a, ba za mu taɓa kiranka Malami ne da sanin wannan ilimin ba, kai ba baka sani ba in dai baka aiki da shi. In kana aiki da shi, a nan za mu gane ashe kai malami ne, ashe ka iya, ashe ka koya, ashe ka sani, ka sani, amma kuma ba maganin kana aiki da shi. Dan Allah ya zai iya bayyana ilimin? Ilimin ba zai bayyana ba. Da jama'a, addinin Allah, an gane, aiki da ilimi na da muhimmanci. Mafi yawan yanzu ba mu aiki da ilimi, amma akwai tarawa, akwai zuwa makaranta. Allah ka hore mana, Allah ka yassare mana. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce, al aqil, mai hankali, la yastayilu bi dalabil ilmi, baya shagala da neman ilimi, illa wa qasaduhu al'amalu bihi, face aniyarsa aiki da ilimin. Duk mai hankali haka yake. Duk lokacin da mai hankali ya shagala da neman ilimi, to a zuciyarsa niyyarsa zai ringa aiki da ilimin. Wannan haka ake so. Li'anna man sa'a fihi, domin duk mutumin da yake fafutuka wajen neman ilimi, amma li gairi ma wasabna, amma ba da niyyar abin da muka faɗa ba, cewa yana neman ilimi ne ba dan aiki da shi ba, to izdada fakhran wa tajabburan, to zai ƙara alfahari ne, zai ƙara girman kai ne. Walil amali tarkan, kullum zai rinka barin aiki da shi ne, wata dayi'an, da kaskantar da ilimi da tozartar da ilimi. In dai niyyarsa ba aiki ba, to kullum a nan ake gane mai neman ilimin da niyyarsa aiki da neman ilimin da wanda zaka ga kullum yana karatun amma ƙara alfahari yake, ƙara jiji da kai yake. Shi ilimin zai rinka ƙara ma jiji da kai, zai rinka alfahari ne da ilimin nasa, an gane. Sannan zaka ga ko da yaushe a barin aiki da ilimin yake da kuma kaskantar da ainihin ilimin. Fa yakunu fasaduhu, to a nan kuma zai zama lalacewarsa fil muta'assina bihi, a wajen masu koyi da shi, to aka sarrafa kuma, la ilaha illallah, to fa kuma yafi yawa min fasadihi, fiye da lalacewarsa, fi nafsi, akan kansa. Domin tunda baya aiki da ilimin, mafi yawan masu koyi da shi, malam, sai sun fi shi lalacewa. Don so sai ya ga malam wani irin abin da yake na jiji da kai, irin abin da yake na alfahari, sai sun yi koyi da shi, an gane. To kuma koyi nan da za su yi da shi, sai sun fi shi kansa lalacewa. Kaga ya zama fitanan, ya zama ulama, yana zama cikin ulama usul kenan. Ka gani, eh, malami mai kikketa haddin Allah, Allah ya tsare mu. Wa yakunu masluhu, ka san misalin irin wannan malamin zai zama kaman qala Allah ta'ala ne, kamar yadda wanda Allah ya faɗa ne ya ce, wa min awzaril ladhina yudillunahum, za su nannagi, suna daga cikin wanda za su nannagi zunubin wanda suka bata sababin su, bighairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Tunda su waɗanda suka batan nan, duk abin da suka yi, ana fata an gane ko, za ga tunda ba sa aiki da ilimin, da an magana ko mai ce koyin malamin su suke yi. To su waɗannan malaman, an gane, sai sun nannagi zunubin waɗannan wanda suke koyi da su. Allah ya ce, ala sa'a ma yaziruna, tun da wannan zunubi da suke nannaga, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wannan zunubi da suke nannaga yayi muni, ga zunubin kansu, ga zunubin wanda suke koyi da su. Saboda haka lallai shi ainihin mutum da ya je yake koyon ilimi, jama'a, ka ringa aiki da shi. In dai kana aiki da shi, to shine za a gana kwaikwayon ka wajen aiki da shi da kake yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. حدثنا محمد بن إبراهيم الخالدي قال حدثنا داود بن أحمد قال حدثنا عبد الرحمن بن عفان قال سمعت الفضيل بن عياض. ناجي فضيل بن عياض babban malami ne na ga mu. Yaqulu, yana cewa, inna fi jahannama arhiyatan, haƙiƙa a jahannama akwai tahuna, shine dutsen nika ko arhiyatan kenan, akwai dutsen nika ta ɗahanul ulama, da take dandake malamai, take niƙe malamai ɗanan niƙewa. Faƙila, sai aka ce, mana ha'ula'i, waɗannan wani irin malamai ne? Ƙala, sai ya ce, ƙaumun, su ne mutanen da alimu, suka je suka koyi karatu, falam ya amalu, amma ba su yi aiki da shi ba. Kaji bala'i ne malam, a yi ilimi amma ba aiki da shi. Wallahi mafi yawa, ku kiyaye ya bayan Allah, Allah ɗabi'ar mu ce yanzu mu je a yi karatu, amma sai kaga aiki da shi ɗin yana gagara. Wallahi bala'i ne, masifa ne ga dukkan mutumin da yake karatu baya aiki da shi. Allah ka lamunce mana biyayya gare ka, lamunce mana aiki da abin da muka sani muka koya. Zama kullun niyyarka karuwa, karuwa ta addininka, Ƙaruwa na imaninka shine in baka je karatu ba, imaninka ba zai ƙaru ba. Idan ka je karatun baka aiwatar ba, imaninka ba zai ƙaru. Kamar da kai da wanda bai je ba duk ɗaya ne kenan, da ba aiki da ilimi. حدثنا محمد بن يوسف بن مطر بفربرة أقرم فربرة قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن شبوي قال حدثنا أبي قال قال عبد الله بن المبارك، عبد الله بن المبارك يتي سئل داود الدائي، أن تنبي داود الدائي daga cikin manya-manyan ainihin malamai, an mas'alatin akan wata mas'ala ta ilimi. Faqala sai ya ce inna li ilma, kun ga shi ilimi na addinin Allah, alatul amali, to sinadari ne na aiki. Baka da ilimi wani aiki zaka yi? Shine alatu, sinadari ne na al'amalin aiki. Baka da ilimi to ina aiki, tunda baka san yadda za a yi aikin ba ko? To fa iza afanal mar'u umrahu, idan mutum ya karar da shekarunsa fi jami'ihi, wajen kawai tara ilimi, daga nan sai nan, daga wannan gari sai wannan gari, littattafai kaza duk na san su, duk na tara su, ba mata ya amal yau zai aiki. To ba tarawa ba, baka ji abin da muka faɗa ba a baya ko? Tarawa ko, sannan kiyayewa ko, sannan me, sannan aiki da shi, sai kuma kai ma ka yaɗa. Ka tara ba aiki, yaushe za ka yi aikin? Ake so duk sanda ka koyi karatu ka aiki da shi. Kana koya kana aiki da shi, kana koya kana aiki da shi, haka ake imaninka yana ƙaruwa. Dan shi ilimi shi yake ƙarar da imani. Da Allah ana ganewa, aiki da shi shi yake ƙarar da imani. In baka san ilimi ba, wace ibada ce zaka ƙara yin ta? Amma a yau idan ka koyi karatu ka san wata ibada baka taɓa sanin ta ba, za ka yi ta, kana yin ta imanin ka zai ƙaru. حدثنا عبد الله بن محمود السعدي قال حدثنا محمد بن النرض بن مساور قال أخبرنا جعفر بن سليمان عن مالك بن دينار قال مالك بن دينار ya ce yana daga cikin tabi'ai. Idza talaba ar-rajulu al-ilma, idan mutum ya nemi ilimi na addini, li ya'mala bihi, dan ya aiki da shi, to kasarahu ilmuhu, ilmin nan za mu ga ya ragurguza shi, ai ma'ana zai yassare mu biyayya ga Allah. Kasarahu, karya shin da yake nufi, ilimin ne zai karya ka karan kwafo ka ba Allah. Wa idza talaba al-ilma, idan ko ya nemi ilimi, li gairi an ya'mala bihi, daman ba dan ya aiki da shi ba ya koya, to zadahu ilmuhu fakhran, ilmin nan nasa zai kara ma alfahari ne, zai kara ma jiji da kai ne. Allah ya tsare mu. Shi kuma jiji da kai girman kai kenan ko, alfahari ko jiji da kai ko zai sababa mu shiga wutar jahannama. Haka annabi ce. Annabi ce wanda tare da shi akwai girman kai, an gane, musƙala zarra ba zai shiga aljanna ba. To shi kuma ilimi na addini shi yake tafiyar da girman kai. A gidi ne mana bayanin akan aiki da ilimi yana da muhimmanci a ringa kula ya bayan Allah. حدثنا محمد بن عمرو بن سليمان قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثني مسلمة بن الخطاب عن عبد الحميد بن أبي جعفر الفرائي قال قال لا حسن، حسن البصري كدبي، حسن البصري يتي من أحب الدنيا، wanda duk yake son duniya, wa sarratuhu, wanda duk duniya ta faranta masa rai, to zahaba khawful akhirati min qalbihi, tsoron lahira zai fita daga zuciyarsa. Da kiyaye mu. Duk mun yi wannan a cikin salatul qulub ko in ba ku manta ba. Duk wanda yake son duniya, yake farin ciki da duniya, to tsoron lahira zai fita daga zuciyarsa. Dama haka take, in dai ka so duniya ba lahira, ina fata an gane. In ka so lahira kuma duniya za ta babu ita ita ma, dan kishiyoyi ne guda biyu ba su haɗuwa. Da Allah ana ganewa, ba su haɗuwa. Wa man izdada ilman, wanda ya ƙara ilimi, sun mazdada ala duniya hirsan, ha kullum yana zuwa yana ƙara ilimi, amma kuma kullum ƙara tsananin san duniya yake, hirsan tsananin so, kuma kullum ƙara tsananin san duniya yake, to lam yazdad min Allah illa bu'dan, to baya kusantuwa zuwa ga Allah illa nisantuwa. Kullum nisantuwa zai ringa daga Allah. Ilimin sa ya zama bai da amfani, dan da yana amfani da ilimin sa da bai so duniya ba. Walam yazdad min Allah illa bughdan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce babu wani abu da zai ƙara kusantuwa da shi a wajen Allah illa ƙiyayya. Kullum ba soyayya tsakaninsa da Allah, Sai dai ƙara ƙiyayya, Allah kullum zai rinka ƙinsa ne, kamar yadda yana nisa da Allah, to kuma Allah yana ƙara ƙiyayya, Allah yana ƙara ƙinsa. Sa ba sa haɗuwa mala. So ake ilimin ka kullum ya rinka ƙara ma tsoron Allah, ya rinka ƙara ma ƙyanƙyamin duniya, ya rinka ƙara ma nisantar duniya, ya ka ƙara kusantuwa zuwa ga Allah. Dama shine ƙa'ida. Ilimin addinin Allah kusantar da mutane yake. Amma saɓanin kaga ilimin duniya, ilimin duniya ƙara sa san duniya yake a rai, da ƙara nisantuwa zuwa ga Allah yake. Ba ganin ilimin da ake yi yanzu wanda yake ba na addini ba, ilimi na zamanin nan, ilimi na boko nan, me yake ƙara wa mutane? Ba zai ƙara ma ƙaunar Allah ba wallahi. Allah kaga kullum kana samun nutsuwa da tsoron Allah a zuwa ilimi na addini kake zuwa kake yi. Amma shi wannan ƙara buɗa ma san duniya zai da yadda zaka yi da mun kuma na duniya ne. Sai yasa ka ce halatta yi shi din, amma ya zama ka gama da ilimin addini tukun. Ina fata an gane. An ma'ahu tunda ita neman duniya ba a yin ta ba neman duniya. Cewa i an gane dalabul ma'ishati, cewa i ba'dal ilmi aw ma'ahu, ko kuma ka hada, kana zuwa kana neman ilimin addinin Allah, kana neman duniya, shine kana neman na duniya din, babu laifi wannan. Amma ka ce sai na gama na duniya sannan zan yi na lahira, kuskure ne. Sai yasa kaga ɗaliban nan suke burge ni. Kaga bawan Allah nan kwanan ne haɗa digirinsa, amma kullum sai ya zo makaranta. Allah suna burge ni, Allah da gaske nake ba, saboda yara ne samari yan binni, an gane, masu neman ilimi na zamanin, ka gane, wayayyu, amma kuma ilimin addini kullum suna neman sa kullum. To haka ya halatta da Allah au ma'ahu kenan. An ko kuma ka fara gama neman ilimin addinin Allah sai ka tafi me? Sai ka tafi neman ilimin duniya din. Amma ba a fara neman na duniya sai ka ce sai na gama yi sannan zan nema na lahira. Ka san dalili? Yace haufan limautihimi, saboda mutuwa. Ko mutuwa za ta yi ma jinkiri. Shi yasa ya ce dalabul maishati, ya ce ba'dal ilmi aw ma'ahu yajuzu, amma la qablahu khawfan limautihimi. Amma la qablahu, ba ka ce sai na gama neman duniya ba sannan zan je nemi ilimin addinin Allah, khawfan limautihimi, saboda mutuwa. Kana cikin neman duniyar, ai wai sai na gama zan nema, ina ka ji ka mutu, ka je wa Allah kuma ba uzuri. Ina Allah ya ce a cusa mutum mutum jahannama, Allah ya tsare mu. Amma ka fara neman ilimin addinin Allah sai ka tafi, ko kuma ka nemi sa tare, kana neman duniyar, kana neman lahira, kana neman lahira kar a tare ya halatta. Yanzu kamar wani yaro da nake ba basiri yanzu labarin ba, Attahir, kullum da shi muke karatu sunan maja, shi yake ɗauka ai ka gane ko har yanzu baka je ka koya musu ba, ba a samu wani ba ya tafi ai. Yaro ne gangariyar ɗan boko malam, babansa ma farofesa ne malam, a jami'a yake koyarwa, amma ga shi da san kullum sai ya zo makaranta yara. Yanzu ma haka yana me, yana kura, yana ƙara nika alƙur'ani da azumin nan ya haɗa digirin. To yanzu kuma babansa ya biya mu kuɗi ya tafi kura ya je ya rubuta da hannu a dandake. Da Allah wannan ba wayewa ba ce? Ita ce ƙarƙashin wayewa malam. Kuma ga gan shi ɗan binni ba kai, ɗan binni ba haka ni ga ɗan binni ne ni malam. Wani mutum. Ma'ana dai abu da yake ɗan gaye yaran wallahi, ɗan boko sosai, irin su ga suna ƙyanƙyamin addini, ko ba haka ba ne ko? Tunda ɗan boko ne shi ba ka suke ba. To malam yanzu kai kuna nan kuna ta shashanci, ku kuna nan kuna ta dabanci, kuna ta shashanci malam. Yaran ku suna ta yawace yawacen banza malam. Su kuma yayan masu kuɗin, ƴaƴan ƴan bokon su suna nan su ma sun waye, suna ta koyan addini malam, suna biyayya ga Allah. A gani sun buku ko kuma da asara duniya da lahira, a duniyar talauci, inda kuna nan kuna ta yawace yawace, kuna ta iskanci, kuna ta dabanci malam, kuna ta kashe al'umma, kuna iskanci. An gane, ba duniya ba lahira, dan har abada ba za ka samu duniya ba wallahi. Kana dan iska, kana kashe mutane, kuma lahira babu ita dan mu hayata hayata. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha, ko imanan ala ramma ko su suna nan suna ta ilimi malam na addini din. In ka taba su ga Qur'ani ga ilimin addini malam. A rayuwar in ka taba su, su ma sun fi kowa sanin rayuwar malam. Ya halatta, ya juzu, ya halatta wallahi. Yanzu malam yana cin kura, baya zama ya ainihin ɓata wa kansa wani lokaci. Haka mumini yake, haka mai hankali yake, haka kullum muke karatun nan. Kuma yanzu ka karatun nan da muke yi na nan Allah yana tare da mu, yana bin sa, yana tare da mu. Yanzu magana nan da nake ma Allah, duk karatun da muke yana tare da mu, yana yi. Allah wannan ita cewa yiwa malam na yi shi ne. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da yayayen mu da zuriyar mu dan rahamaka ya Allah. Ka hore mana biyayya a gare ka Allah, ka tabbatar da mu akan naka a koda yaushe ya Allah. Jama'a kuna gane karatun da kyau?
To ya halatta malam ku ringa yi, kun ji, ku ƙara zage dantse. Haddasana Ahmad ibn Yahya bin Zuhair bi Tustara, a garin Tustara kenan. Shi ma malamin nan nasa dan garin Tustara ne. Qala, ya ce haddasana Yusuf bin Musa al-Qattan qala haddasana Hafsu al-Aburi an Isma'il bin Sumay'in ana Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku, qala, ya ce al-ulama'u, kaga malamai, umana'ur rusuli, su ne aminai, su ne aminan shugaban annabawa. Malamai umana'u ne, su ne aminan me? Aminan annabawa. Da Allah ya aiko annabawa, da ba annabawa sun tafi ba, wa suka bari su ci gaba da yada abin da suka zo da shi, suka amincewa? To malamai, malamai na ƙwarai kenan. Ala ibadillahi, a wajen bayan Allah. Su Allah madaukakin sarki, malamai Allah ya ɗau ilimi ya ba su ne na annabawa saboda amine ne, an amince musu. A wajen me? A wajen bayansa, don su ne za su ci gaba da koyar da abin da annabawa suke koyarwa. Shine ma'anar amana din. An gane? Dan ba dan malamai ba da yanzu ai ne da sai a ci gaba da aiko annabawa yi to an rufe. An gane da kyau ko? Ya an rufe. To amma malaman nan, malam suna da matsayi, suna da daraja. Duk abin da annabawa suke yi na koyarwa ko na nusatarwa ko na ɗora mutane akan biyayya ga Allah, haka malamai suke. Amma ba da sharadi, malam yukhalitu sultana, mutakar ba sa zuwa, ba sa mu'amala da sarakuna. Duk malamin da yake mu'amala da sarki, to ba aminin Allah ba ne, ba aminin annabin Allah ba ne. Wa yadkhulu fi dunya, mutakar ba su shiga duniya ba, mutakar suna son duniya, su ma sun fantsama wajen neman duniya, suna mu'amala da shugabanni, a wannan ba amintattun Allah ba ne. Fa iza khalatu sultana, yayin da suke mu'amala da shugaba, da sarakuna, da shugabanni, wa dakhalu fi dunya, suka shiga suka kutsa wajen neman duniya, faqad khalu rusula, sun zama alkhayinai. To da wahala wallahi, sun hayinci annabawa. Fa ataziluhum, kuma bayan Allah ku nisance su. Ladin malamin da kaga kaiwa da kawo wasa malam kurin mu'amalarsa wajen shugabanni, sannan yana neman duniya, ya shiga duniya, fa'taziluhum, umarni ne, ku nisance su, wa hazaruhum, ku kiyaye su. Wallahi ba za su biya muku gaskiya ba. Allah ya sun ci amanar Allah, ya sun ci amanar annabawa. Amma ga sun guji sarakuna, sun guji duniya, to za a samu amana ta annabawa a wajensu. Allah ka sanya mu daga cikin su. Allah ka sanya mu daga cikin malamai. Allah, Allah na kware, amintattu, aminan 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 annabawa ya Allah. حدثنا محمد بن المنذر بن سعيد قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الحدثي قال حدثني إسماعيل بن الحارث قال حدثني محمد بن الحسن المديني قال حدثنا أبو العوام ya ce anna Ibrahim bin Adhama, Ibrahim ibn Adhama sami'a sauta hatifin, ya ji sautin hatif, shine ka rinka jin abu baka ganin sa. Ba yasa yanzu ake ce mata hatif ba, waya? Ba yasa suka kirkiro waya ba, suka ga to in kana magana da waya a wata duniya can da Allah kana ganin sa. To hatif kawai sai da rinka jin magana daga sama. Nau'in akasarin sa aljanu ne, dama aljanu ne. Aljanu yana ganin sa, to sai a rinka jin kawai magana. Kana zo ne ka rinka jin hatif yana magana, kana ta jin maganganu malam, amma baka ganin mutum. Yanzu waya kana ganin mutum? Yasa ita ma ke ce mata alhatifu. An gane, shine hatifi. An gane, ka rinka jin magana baka ganin mai magana, kawai sai ya rinka ji. Ibrahim ibn Adham ɗin nan dan masu kuɗi ne, shi kansa ya sai da ya sarauta. Daga baya Allah ya fahimtar da shi, ya shiryantar da shi. Yana ga wanda suka kafa sufanci. Kalmar sufanci a nan biyayya ga Allah, irin na dafa ba irin na yanzu ba, masu hadidiya wanda su yanzu ba ruwansu da ibadar. An gane ko? A'a, sai ma ainihin gangariyan bata da iskanci da ainihin sakewa da duniyan nan da fito da banna kala kala. Dan irin waɗannan ba irin na da ba ne, a ringa kiyayewa malam. Duk sanda kaji mun ce sufaye, akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Ibrahim ibn Adham su suka fara kirkiro irin wannan sufanci, shine aka daita da bautar Allah kawai. An gane, gidan da yake da ya mallaka gida ne ƙato na sarauta, amma ka yi rinka rushewa, duk inda ya rushe sai ya daga da wajen bai taɓa gyarawa ba. Saboda an gyara an nufi duniya, sai ya koma wani guri. In nan ya rushe sai ya matsa ya koma can, in ya rushe nan sai ya matsa, har a ƙarshe ya ɗan za mu inda ya kwakwata. Cewa yake yi shi ba dan ya san ƙasa za ta hallaka shi ba, da ƙasa zai ci gaba da ci don ya ci halali. In ka ci ƙasa mutuwa za ka.
Ita ce wacce kawai zaka ɗiba ga nan ba ta kowa bace, ta Allah ce. An gane, saboda tsantsini da gudun duniya. Shi ya ji wannan hatafin kawai sauti daga sama ya rinka jin. Wa huwa yaqulu, yana cewa: ya talibal ilmi bashir alwara'a wa bayin an-nawma wa hajru ash-shaba'a ma darra abdan sahat iradatuhu aja'a yawman fillahi aw shabi'a ma darra abdan sahat azimatuhu aina min al-ardi aynama saqa'a ما دمعت نفس عابد فنوى سؤال قوم إلا لهم خضعا يا أيها الناس ما لعالمكم فيما إبار الملوك قد قرعا يا أيها الناس أنتم زرع يحصده الموت كلما طلع. Haka yaji ana yi, haka yaji wannan sauti daga sama. Ya talibal ilmi, ya kai mai neman ilimi, bashir wara'a, ka ɗamfari taka tsantsan tsantseni, ka ɗamfari tsantseni. Duk mai neman ilimi ana son ya guji duniya, ya guji cin haramun. Duk inda za a gan shi a ce waje ne na haramun, kai mai neman ilimi na addinin Allah baya yi. Kaga wato wa'azi ne kenan, nasiha ne nan ake wa mai neman ilimi. Bashirul wara'a, bashir ne yayi fili ne na umarni. Kisar da aka yi masa saboda alko al al ɗin nan an samu iltiqa usakine ne. In ka ce bashir alwara'a, kaga da nauyi. Bashiril wara'a, ka ɗan fari tsantseni kai mai neman ilimi. Kalmar tsantseni kuma duk mun yi shi a cikin littafin Amal Qulub ko Alwari'u ko babi ne guda da muka yi, duk mun yi shi a nan. Shine gudun duniya ko gudun haramun. Wa bayinin nauma, ya kai mai neman ilimi, ka nisanci bacci. In mai neman ilimi baya bacci, Allah baccinsa wallahi kalilan ne, dare yake bi mala. Wa hajiru shaba, duk mai neman ilimi yana nisan ta koshi. Ka nisanci koshi, ka kaurace wa koshi, ka cika koshi. Mai neman ilimi a wallahi ya bacci. Allah kana karatun kawai zaka ji kana ba za ka san sai daga tayi kurin asuba ga littafin hannunka, amma ina dai kawai duk inda ka kai wallahi inda ka cikin koshi ba za ka yi karatu ba. Saɗan kaɗan ake ci don kada yunwa ta dame ka, ita ma ta sababa ma ciwo. Da Allah ana ganewa haka za a ɗau Alƙur'ani a yi ta karatu, a yi ta yi. Duk mutumin da ya haddace Ƙur'ani sai da ya ki bacci, sai da ya ki ci ya koshi, sai da ya nufi dare. Allah duk wanda ya sami ilimi na ƙwarai, Allah sai da ya rasa bacci. Haka ake zama ana duba littafi kawai da ka ji ana salatu khairu, sannan wallahi suke rufewa. Duk malaman da ka san ya sami ilimi haka suke yi, ba a bacci. Kana bacci to da rana zaka iya ne? Ba da rana kuma an tafi neman abinci ba? Da rana akwai hayaniya kuma ko akwai wani karatu ba za ka bayyana da rana ba, da dare ake bi. Sa ka nisanci bacci, sannan ka ƙaurace wa ƙoshi. Ma darra abdan sa'ad iradatuhu, ya ce kai duk bawan da niyyarsa ta zama gangariya, a to nan bai cutar da kansa ba. A ja a yauman da ya ji yunwa wuni guda fillahi dan Allah, aushe bi a koyo ƙoshi. In dai niyyarka dan Allah kake neman karatun nan, ka ji yunwa dan Allah, ka ƙoshi dan ka bauta wa Allah, wannan ba matsala mala. Wannan niyyar kamalan ba ta taɓe ba. Ma darra abdan sahat azimatuhu, ya ce kai duk bawan da himmarsa azima nan himma kenan, duk bawan da himmarsa ta inganta, ya himmarsa mai Allah, himmarsa dan Allah, shi ma wannan ba zai cutu ba. Aina min al-ard aina ma saqa'a, kai duk inda ya nufa a doron ƙasa, a duk inda ya zauna, a duk inda ya afka a doron ƙasa, mutuƙar himmarsa ingantacciya ce dan Allah, malam duk inda ya kai ya kawo, malam ba zai wani cutu ba wannan. Ma damiyat nafsu abidin, ya ce ba inda zuciyar mai bauta za ta yi wani kwaɗayi, fanawa su'ala qaumin, ta yi buri wai duk wani bawa an gane da zai kwaɗayin wani abu, kwaɗayin wani abu na duniya, ami'at kwaɗayi na wani abu na duniya, fanawa ya ƙulla niyyar su'ala qaumin, zai rinka roƙon mutane, illa lahum khada'a, wallahi sai ya kaskantar da kai gare su. Duk lokacin da zuciyarka ta yi kwaɗayin tana son yau ta ci kaji, tana son yau ya farfesu, kuma bai da kuɗi, za zai roƙo ko Kana roƙon mutane ko ya ka kaskanta. Yace wallahi ya wulaƙanta mala. A rinka jurewa duk burin da zuciya ta yunƙuro, a rinka jurewa, a rinka haƙuri. In ba haka ba, idan ka zarme da kai da abin da zuciyarka ta bure sai ka yi, to za ka yi roƙo, in kai roƙo za ka kaskanta. Illa khata'a, sai ya kaskanta lahum gare su. Roƙo yana kaskantar da kai, yana wulakantar da kai, domin sai sun wulaƙanta ka. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ga mahallin karatun wataƙila. Mala alimikum, wai me ya samu malami ne a cikin ku? Fi ma ibarul muluki kada kara'a, ya tafi yana kwankwadar ruwan kogin sarakuna. Me yasa? Ina ruwansa? Ina shi, ina ruwan kogin sarakuna? Me ya samu malaminku, malami na addini, da wani dalili zai tafi ya rinka kara'a? In an ce kara'a, kwankwada kenan, ba ma sha ɗan ƙanƙani ba, irin ka rinka kwakwat kwakwat. Me dalilin da zai tafi yana kwankwadar ruwan kogin sarakuna? Bai kamata ba. Ai ma'ana ba alaƙa. Duk malami a cikin ku, duk malamin addini a cikin ku, bai kamata ya tafi yana lallasar ruwan kogin sarakuna ba, ya kaurace wa wannan kogin. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antum zara'un, ku fa shuka ne. Misali yayi mana tashbihi yake, mu kamar shuka ce, ya hasudu mautu, mutuwa ce take girbe wannan shukar. Kullama tala'a, duk lokacin da shukar ta fito, duk lokacin da shuka ta yi yabanya ta fito, da Allah mai girbi ba yana zuwa ya girbe ba? To sai ya siffata mu, mu ɗin nan mutane, inda ka san shuka da duk inda shuka ta fito za a yi girbi ko ba za a yi girbi ba, wallahi za ka mutu. Mutuwa ce ta girbe mu. Ga nan ko ai kullun kana ganin wani ya mutu, kullun kana ganin wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu. Allah yana ganewa. To Allah ya datar da mu. Yana ganin sai mu tsaya a nan ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya ba mu ikon aiki da duk abin da muka karanta. Allah ya ƙara mana nutsuwa da hankali. Allah tsanani da kuncin rayuwa da tsadar rayuwar nan, Allah ka ije mana shi, Allah ka ije mana shi. Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Ga Malam Sani, Allah ya ji kan, akwai ainihin gwaggon ku ce ko malam? Akwai gwaggon ku ce ko? Eh, akwai gwaggon su da ta rasu, Allah ya ji kanta. Eh, Allah ya mata afuwa da shauran bayin Allah mu'mini duk da suka mutu da iyayen mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka datar da mu, Allah ka yassare mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Karatun Asabar da muke a nan masallaci na Juma'a na nan Turba na me na al-tasinatul imaniyya, to an ƙara kawo shawara za mu bar shi duk ainihin ƙarshen Asabar. An gane, Asabar ta ƙarshen wata. An kawo shawara tun da na ɗan samun uzurruka da shauransu, sun ce za su rinka tuna mu duk Asabar ɗin ƙarshen wata sai mu ringa yin ta. Na ce to shikenan, me haka? Daga gobe kenan ko? Na ce Asabar ɗin ƙarshen wata ko? To alhamdulillah. To in Allah ya yarda goben ita ce Asabar ɗin ƙarshen wata ko? Eh, sun ce za su ringa tuna mun. To in Allah ya yarda za mu yi goben insha Allah. Daga nan kuma sai Asabar ɗin ƙarshen watan ya face ba yi. Allah ya sa mana albarka. In dai ana yi duk ƙanƙantar sa za a samu. Allah ka sa mana albarka. Allah ya datar da mu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.